Barka da zuwa tashar tsakar gida. Da sanin Kwankwaso na APC, in ji Naburaska, zazzafan saƙon 'yan fim ga sarkin waƙa, Ali Artwork ya zama mujiya a NNPP. A yayin da ake mamakin komawa Naburaska jam'iyyar APC, har da haɗa bikin shagalin samun nasara Abba Kabir Yusuf, Mustapha Naburaska ya fidda mutane daga duhu bisa mamakin da ake na saurin sauyin shekar tasa tun da ɗumi-ɗumi, duk da kasancewa har mukami ya samu na matsayin mai baiwa gwamna shawara a mulkin Ganduje. A bayanin da Naburaska ya yi a wajen waliman murnar da ya haɗa, wanda wasu daga 'yan fim da 'yan siyasa da masoya Kwankwasiya suka halatta, Naburaska ya tabbatar da cewa daman shi bai taɓa barin tafiyar Kwankwasiya ba, ko kuma wasu APC ɗin da amincewa Kwankwaso ya tafi. Wanda wasu na fahimtar wannan da cewa ya je jam'iyyar ne a irin abin nan da Bature ke cewa undercover ko spy, wato leƙen asirin jam'iyya.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna yi wa Allah godiya bisa wannan zaɓi da Allah ya mana na Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Babu shakka ba na ja, kuma ta tabbata wannan alkhairin da Allah ya nufi mu al'ummar jihar Kano da shi. Duk ɗan kwankwasiyar da yake Kano ko yake Najeriya ya sani, babu inda Naburaska ya taɓa fita daga cikin Kwankwasiya. Dama Naburaska a cikin Kwankwasiya yake. Ban kuma je ko ina ba sai da izinin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma in ƙarya ne ana iya tambayarsa. Kuma ina advisor na propaganda, ni ma'aikacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Haka za na zo nan wannan walima da muka haɗa a matsayin ma'aikacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An yi lokacin da ɗan fim da mawaƙi ba shi da kwanciyar hankali, ana sa shi a cikin fitina da tashin hankali. An kai Sadiq Zazzaɓi prison, na karɓe shi. An kai Sunusi Oscar 442 prison, na karɓe shi. An kai Naziru Sarkin Waƙa prison, na karɓe shi. An kai Ƙosan Waƙa prison, na karɓe shi. An kai darakta Ma'azami Idiyar prison, na karɓe shi. Yanzu idan har wannan alkhairin da zan yi a gaba wani ya yi tunanin cewar na taɓa fita daga wani guri, in an barka da aikin ta ina za ka fara? Nasarorin da aka bayyana su a ɓoye, wanda suke a ɓoye aka fito da su fili aka bayar, idan babu ni a gurin ta ina za su fito? Ni a gidan haya nake, yau kuɗina ya ƙare, na fita na koma gidanmu na gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A yayin da aka karɓi Naburaska hannu biyu bayan dawowarsa Kwankwasiyar, shi ko Ali Artwork 'yan jam'iyyar sun yi masa ca da suka da ƙorafi kan butulcin da suke zargin yayi wa shugabansu, wanda watanni 4 kafin zaɓe ya fito ya kwaye wa shugaban baya. A cewa bai taɓa bashi ko sisi ba sai 400,000 duk wahalar da yake yi.
Na fita daga Kwankwasiya ba uban da ya taɓa ban naira miliyan 1. Na riga na bata, ai ba na tsarin. Saboda ba zan yi tsarin da zai zamanto ba zan amfana ba. Allah mahaliccin mu da ya halicce mu cewa idan kai mun sallah zan baka lada. In ka mutu in saka aljanna kana da imani. To babu yanda za in zo ina wahala wani zubin in nemo wani kuɗi a wani garin in kawo in zuba a tafiyar da ni ba ni da kila wakala ne, ban sani ba ko zan samu ko ba zan samu ba. Kuma sannan mu zo mu kawo harka, ni na je na nemo deal a Niger State, na nemo deal na kwangila aka bani, bani da
Wanda da alama wannan batu shi ya fusata 'yan Kwankwasiyar har suke rubuce-rubuce da habaice-habaice a gare shi a shafukan sada zumunta, wasu na yin bidiyo da cewa ko da za su karɓi kowa a tafiyar Kwankwasiya banda Ali Artwork ɗin. Sanin kowa ne Ali Artwork a gabanin zaɓen 2019 da bayan zaɓen ya kasance a 'yan gaba-gaba wajen tallata tafiyar Kwankwasiya, amma daga bisani ya gudu ya bar ladansa. Amma a ƙarshe dai jin wannan ƙorafe-ƙorafe sun yawa, Ali Artwork ya koma gidan rediyon na Freedom inda ya wancan hirar, ya kuma nemi afuwar 'yan Kwankwasiyar da a yafi juna.
A matsayina na ɗan Kwankwasiya kuma ɗan uwansu, jininsu, Saboda haka dai a haƙurƙurci a yafe wa juna. Yanzu an riga an kafa gwamnati, kamata ya a zo hatta waɗanda suke adawa da gwamnatin a jawo su ciki su ma su ba da gudunmuwarsu. Amma magana a tsaya ana alwashi ana cewa kaza, to za a kai shekara 4 gwamnati ma bata san ina ta dosa ba. In ramuwar gayya za a ce a yi ta tayi, a yi ta tayi, kuma wanda ba na san a sunna ta siyasar Kwankwaso babu wannan magana ce ta a ɗaura ci gaban jihar Kano daga inda aka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Daga wajen gidan Dan Asabe kuwa, inda tsohon ofishin Rarara da Baban Chinedu yake, wanda aka kona aka kuma wawashe dukiyarsu. Wani furodusa kuma jarumi mai suna Aminu Bala Mai Lalle ya fito ya aika wani zazzafan sako ga 'yan fim ɗin da ma Naziru Sarkin Waka, da ya bayyana zai iya bawa Rarara kyautar miliyan 150, inda ya bayyana su talakawa ne masu ƙaramin ƙarfi, an kona musu kayan aiki da fina-finan da ba su gama aikinsu ba, inda ya rufe saƙon nasa da ta maguzawa wanda zai tabbatar da ɗacin da yake ji a ransa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Bala Mai Lalle, producer ne ni, darakta ne ni, dan wasa Hausa ne. A sanadiyar tallan da muke wa jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. A nan ofisin mu, wannan shine ofisin Rabi da ke da ni da mai gaskiya da Jamilu Roja da Sadiq AS da dukkanin sauran 'yan uwanmu da muke shirya fim a nan gurin. Muna da kyamarorinmu, muna da fitilunmu, muna da light. Mutane da yawa sun kawo Rabi da ke editing a nan gurin da fina-finansu a ciki wanda babu bako ba ciki. Amma 'yan uwana 'yan fim, na kula da kyau abin da Baban Chinedu yake faɗa, abin yana nema ya kama da gaskiya. Maimakon kun san wajen ofisin Rarara, kun san wajen mu. Ni ba na regretting, gaba ɗayan mu ba ma regretting da bin Rarara a matsayin jagoran da muka bi na tallan jam'iyyar APC, ba ma yi. Duk da kun san wajen shi, kun san wajen mu, kuma kun san cewa an mana asara. Maimakon ku jajanta mana, sai ya zamana ma kawai sai zage-zage da rashin kunya da fitsara da ci mana mutunci da yin gorin jiha. To mu za a gaya mana mu ba 'yan jiha ba ne? Kai a cikin jihohin Kano yadda aka yi aka kafa Kano, kai a wata kauce zuri'a ka fito? Ka gaya mana da kauce zuri'a ka fito. Ku iyayenku duk ba 'yan baki ba ne, duk ba 'yan baki ba ne ku da za ku zo har kuna faɗa wani yana ikirari zai ba Rarara kyautar naira miliyan 150. Rarara mai arziki ne, kamar yadda kake ji mai arziki ne. Idan da za ka ƙona wannan guraren Rarara so 10 ba zai zama kaman ka ba.
Amma mu da ka cuta, mu talakawa da muke da abin da muke ɗanyi da rakice-rakice da ɗan manne-manne da 'yan fina-finan mu, wani daga cikin mu ma ba shi ma da kuɗin da zai sayi hard drive ɗin ma, ballanta na ya bakon. Amma an zo yau an cutar da mu, kuna yin wannan, to shikenan, alhamdulillah. Ba ma regretting ɗin bin jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Amma bara in sanar da ku wani abu. Wallahi azim, kun san mu, mun san ku, kun san inda muke, mun san inda kuke. Abin da ya rage muku, ku zo ofis ɗin, gashi an ƙone shi, mu ma ku ƙone mu. Idan kuma takaman mutum cin kai da zagin mutane da rashin hankali dan kutumar ubansa, duk wanda ya saurara mana a cikin ku, Ubangiji ya Allah ka tona uwarsa da ubansa asiri. Idan kun fasa zagin mu dan kutumar ubanku, dan mai cin uwarku, ku zo muna nan gurin, ku zo mu ma ku kashe mu, muna jiran ku dan mai cin uwarku. Ubanku ya ci kutumar ubansa, ba ma jin tsoron wani a cikin ku. Kuma mun yi APC, ba za mu daina APC ba, ba za mu daina tallan jam'iyyar APC ba, ba za mu daina zama a ofisin mu ba. Duk wanda yake sai ya gamu da tsaya, to ya samu biyan buƙata, yanzu ya gamu mu ya rage zo ya kashe. Na gode. Kuna ƙara, ina ƙara, ba za mu daina fitowa mu zagi kusun uwar kuwa butuli ayan iska wanda ba san halacci ba. Daga faɗuwa zaɓe har kun iya zuwa ku zo ku canza wata jam'iyya, butuli ayan iska. To mu muna nan, ku gama duk abin da za ku yi, mu ga uwar da za a yi muku da aka ci zaɓen.
A yayin da ake wannan, shi ko shugaban kamfanin UK Entertainment Umar UK ya bayyana tafiyar Kwankwasiya da cewar tafiya ce da ta taimaki Kannywood fiye da duk wata jam'iyya. Ya bayyana irin ci gaban da Kwankwasa ya kawo masana'antar, inda ya kara da cewa duk wani dan fim ba shi ma da wani dalilin zaɓar wata tafiya ba ta Kwankwasiya ba.
Wanda in ba a son ku ba za a yi muku wannan abun ba, kuma gata ne an yi, mutane da yawa sun amfana da wannan abun. Sannan a hukumar a dawowarsa ta biyun nan, hukumar tace fina-finan nan da ake yin, ake duba fina-finai, ake ta ihu a kanta, ya yi mata ya tsari, ya ce an fahimci kana ba mu da ƙarfin tattalin arziki, a yayi wata hikima, duk mai son kuɗi ya yi production ya zo ya ranta, babu kuɗin, ba kuɗin ruwa ba ne. In ya yi production ɗin ya gama zai dawo da su, babu kuɗin ruwa. Aka fara wannan, aka ba wa wani first batch wanda har yanzu ba na tunanin sun gama bayarwa. A cikin first batch ɗin nan har da shugaban hukumar tace fina-finai na yanzu an ba shi kuɗin nan ya amfana da su, ba kuma su ba da ba. To ba su da wani, ba wani ɗan fim da yake da wani dalili da zai zaɓi wani sama da ɗan Kwankwasiya. Sannan kuma masu tunani da wanda suka san abin da suke yi, ni a gabana gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ya ce abin da Kannywood ta yi wa APC, APC kanta ba ta yi mata, ba ta yi wa kanta ba. So amma ina tambaya ga 'yan Kannywood, daga sanda Buhari ya hau mulki zuwa yau, dan Allah ku gaya mana me aka yi dan a inganta muku sana'ar ku. An ban mu kara zube, mu ne can YouTube, mu ne can gidan talabijin, mu ne can kame-kame, mu ne can gidan biki, mu ce ne can kamfen, ba mu da wani aiki sai wannan, ba wani jari a cikin masana'antar, duk buge-buge ake da ƙaryar banza da wofi. So ina kira ga dukan mu, kowa ya saurari wannan bayanin nawa, iya da amfani. Ku zo mu mara wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya akan duk bukatunsa, domin shi ne yake son mu. In yi nasara mun yi, in ya faɗi mun faɗi. A to ai daman akwai bidiyon da na yi ya gabata a fusace. Shi daman haka mulki yake. Mu ba ma wani ihu ko wani ganin ƙyashi ko kuma jin haushi ko dan wani ya zo. Mu ba ni da wani buri sama da a ce gaba ɗaya Kannywood ta dawo Kwankwasiya. Ko yanzu kake da sha'awa ka shiga, ka zo ka shigo, muna maraba da kai, duk ɗaukakarka kuma duk ƙanƙantarka, da wanda ya zo a makare da wanda ya zo lokacin da Allah ya shirye ka, lokacin ka shiryu. Kai dai kakka yadda ka mutu baka shirye ba, kai ta addu'ar neman tsira har Allah ya shirye ka daidai. Ni bana ganin wanda ya zo late kamar ya yi bai kyauta ba dan ya zo yanzu ko kuma ba zai zo ba. Muna da buƙatu da yawa, Najeriya ce a gabanmu ba jihar Kano ba. To su zo a yi yaƙi a samu Najeriya sai mu sha musu.